Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Bilicin ga mata suke yi yana zama ɗaya daga cikin silar rashin samun mijin aure. ‘Yar uwata, duk wanda ya ce miki gaba ɗaya maza fararen mata suke so, ƙarya yake yi. Daga cikin maza akwai masu son fararen mata, sannan akwai masu son baƙaƙen mata. Ba kowane namiji ba ne yake son farar mace ba. Na san wanda aka saka ranar aurensa da wata budurwa, ya biya sadakinta, ya gama komai, rana yake jira. A satin da za a ɗaura musu aure ya dawo daga inda yake harkokinsa domin biki, ya ce ya fasa aurenta saboda ta yi bilicin ta yi fari, shi kuma lokacin da ya ganta baƙa ce, kafin ya dawo ta koma fara, ta canza daga asalin yadda ya santa. Ya ce ya fasa aurenta, a bashi kuɗinsa, ya nemi wata. Shi farar mace ba ra'ayinsa ba ce, ballantana farin bilicin. Auren da aka fasa kenan, har yanzu yarinyar tana nan ba ta auri ba. ‘Yar uwata, idan kika yi bilicin kika canja fatarki ta asali daga baƙa kika koma fara, idan namijin da yake son farar mace ya aure ki cikin rashin sani, bayan kun yi aure haƙiƙanin fatarki ta fara bayyana ta yadda zai gane cewa kin sayi farin ne da kuɗinki, zai daina son ki idan ya ga kin fara koɗewa. Wulaƙanci za ki sha, daga bisani zai rabu da ke. Ƙawarki wacce ta amince da halittarta ba ta canja tata ta koma fara ba, Allah zai kawo mata mijin da yake son baƙa, ya aure ta su zauna cikin mutunci da mutuntawa. Kullum soyayyarta ƙara ƙaruwa za ta dinga yi a cikin zuciyarsa saboda ya auri zaɓinsa. A cikin matan tsofaffin shugabannin ƙasarmu Najeriya da mataimakansu da masu ci yanzu, akwai masu auren mata farare da kuma masu auren mata baƙaƙe. Daga cikin matan gwamnonin Najeriya masu ci yanzu da tsofaffin gwamnoni, akwai masu auren baƙaƙen mata da akwai masu auren fararen mata. Haka abin yake a cikin ministoci, 'yan majalisun tarayya da kuma na jihohi da duk wani ɓangare na matsayin mutane. Duk wacce take son ta zauna cikin gidan mijinta, kullum soyayyarta ta dinga ƙaruwa a cikin zuciyarsa, to ta yarda da halittar da Allah ya yi mata. Allah zai kawo mata wanda yake kallon 'yan matan duniya da siffar maza, ita kaɗai yake gani da siffar mata. ‘Yar uwata, ba macen da mijinta yake rabuwa da ita saboda baƙa ce, amma ana sakin mace idan ta fara koɗewa. Alamu suka nuna cewa asalinta baƙa ce. Amma ana sakin mace idan ta fara koɗewa, alamu suka nuna cewa asalinta baƙa ce. ‘Yar uwata, duk da ce muku da ake yi maza fararen mata suke so, ya aka yi baƙaƙen ake samun masu aurensu? Ya Allah ka baiwa maza mata masu addini da kyawawan ɗabi'u, amin. Ya Allah ka baiwa mata mazan aure na gari ma'abota addini masu kyawun ɗabi'u na gari, amin. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya datar da mu, amin.